Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Sai da aka jima su jarumi Uzairu ba su ga an sake aike gare su ba. Daga can sai kawai suka ga dakarun Sarki Huncul sun sakar wa dawakansu linzamai sun durfafo su. Kowannensu ya zara makami yana kwarara uban ihu. Ƙarar kofatan dawakansu ma kaɗai ta isa ta firgita mutum ya ɗimauce, bare kuwarsu da kwarjinin yawansu. Ko da su Zawaru suka ga zugar mayaƙa ba adadi ta durfafo su, sai suka razana suka yunƙura za su juya da baya. Cikin fushi jarumi Uzairu ya daka musu tsawa ya ce, "Duk wanda ya gusa daga nan ni da kaina zan yaƙe shi." Kafin wani daga cikinsu ya ce wani abu, tuni jarumi Uzairu ya zara takwabinsa ya sukwani dokinsa ya tunkari miliyoyin dakarun shi kaɗai yana kwaɗa kabara. Wohoho, maza masu dakakkiyar zuciya su ne mazajen ƙwarai. Inda mutum ya ga sa'ad da jarumi Uzairu ya tunkari dakarun Sarki Huncul shi kaɗai ƙwal, da sai ya ce lallai Uzairu ya cika dodon maza, uban shaiɗanu. Domin in ba shaiɗan ba, babu mahalukin da zai ga waɗannan miyagun mayaƙa masu kamar su ci babu ya ce zai tunkare su, alhalin yawansu ma kaɗai ya isa abin tsoro. Lokacin da Gimbiya Malina ta ga jarumi Uzairu ya siyar da ransa ya durfafi abokan gaba shi kaɗai, kuma su jarumi Muzaik sun ƙi su rufa masa baya, sai ta ma ta sai da nata ran ta zaburi dokinta ta bi bayan Uzairu da zummar ko ta mutu ko ta yi rai, amma lallai sai ta kai masa agaji. Yayin da aka yi karon batta tsakanin jarumi Uzairu da dakarun Sarki Huncul, sai wuri ya yamutse, ƙura ta turnuƙe sararin samaniya. Ihun mazaje da karafniyar ƙarafa ta yawaita. Nan fa Uzairu ya dinga ragargazar maza duk inda ya sa gabansa, sai dai kaga mutane na ta zubewa ƙasa kamar ana sassabe a gona. Uzairu dai ya zame wa dakarun alaƙaƙai, suka rasa yadda za su yi da shi. Kura sun yi rubdugu sun lulluɓe shi, da ya yi kabara sai kaga ya watsa su ya fatattaka su. Ita kuwa Gimbiya Malina sa'ad da ta afka dakarun sai ta ga babu mai ƙoƙarin maida mata da martani, amma kuma ana ƙoƙarin cafke ta. Ana cikin haka ne jarumin Uzairu ya farga da abin da ke faruwa gare ta. Cikin zafin nama ya kai mata ɗauki ya tarwatsa masu neman kama ta. Duk abin da ke faruwa su Zawaru na can gefe ɗaya suna kallo. Yarima Muzaik ya dubi su Zawaru ya ce, "Amma dai haƙiƙa yau mun yi abin kunya, tunda har muka kasa kai wa jarumi Uzairu ɗauki, sai Malina ce kaɗai ta kai masa. Abin da nake so da ku shine ku zo mu je mu kai ɗaukin nan tun gabanin lokaci bai ƙure mana ba. Kar fa ku manta cewa dole ne sai mun ba da gudunmawa idan har muna son mu sami nasarar buƙatunmu." Zawaru ya ce, "Haba Muzaik, ai ido ba mudu ba ne amma ya san kima. In ban da abinka ta yaya za mu yi mu iya samun nasara akan waɗancan miliyoyin dakarun?" Muzaik ya dubi Zawaru a fusace ce, "Ta yaya su ma za su iya samun nasara akan Uzairu? Shin kai makaho ne ba ka ganin abin da ke faruwa yanzu? Kaga in ba ka yi ba ni wuri ka gani." Kafin wani daga cikinsu ya ƙara cewa wani abu, tuni Yarima Muzaik ya sukwani dokinsa ya nufi filin yaƙin. Ko daga haka sai shi ma Zawaru ya yi wa nasa dokin ƙaimi ya bi bayansa. Nan nan su ma su Hamaru suka yi koyi da shi. Kafin ƙiftawar ido tuni filin yaƙin ya ƙara rugunsumewa da azababben yaƙi. Sada jarumi Uzairu ya ga abokan tafiyarsa sun kawo masa ɗauki, sai farin ciki ya lulluɓe shi, sannan ya ji sabon ƙarfi ya zo masa. Kawai sai ci gaba da kabara yana ƙara kutsawa cikin arna yana saransu. Haka dai aka ci gaba da matsanancin yaƙi ba sassautawa har sai da gari ya soma duhu sannan aka janye. Kashe gari da asuba aka ci gaba da artabu, babu abin da zai bai wa mutum mamaki face yadda mutum bakwai kacal suka zama wa miliyoyin jama'a alaƙaƙai. Sai da aka kwana uku ana wannan gagarumin aiki. Har ta kai cewa dakarun Sarki Huncul sun fara sulalewa suna guduwa da ƙafafunsu lokacin da suka ga bala'i ya yi bala'i, domin duk inda suka duba sai dai Su ga gawarwakin 'yan uwansu a kwance birjik babu adadi. Da yammacin kwana na uku ne su Jarumi Uzairu suka sami nasarar ɓalla ƙofar birnin San da ƙarfin tsiya, har sai da suka dangana da ƙofar fadar. A sannan ne fa Sarki Huncul ya fito da kansa cikin shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Shi kansa Jarumi Uzairu sai da ya ga Huncul a cikin wannan shiri. Shi kansa Jarumi Uzairu da ya ga Sarki Huncul a cikin wannan shiri, sai da zuciyarsa ta ɗan rawa. Nan take aka fara sabon yaƙi, tamkar sharar fage aka yi da baya. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face ganin yadda tsohon ƙashi ya nuna wa sabon ƙashi bambancin ƙwarewa da sanin makama. Sai da ya zama cewa Sarki Huncul shi kaɗai ya zame wasu Jarumi Uzairu alaƙaƙai. Kafin a jima tuni ya sumar da Muzek, Zawaru, Hamaru da Amfal ta hanyar amfani da ƙarfin sihiri. Malina da Ilmira kuwa tuni ya ɗore su da igiyar tsafi. Babu abin da ba su ba don su ƙwace kansu, amma sun kasa. Shi kansa Jarumi Uzairu in ba don ƙarfin addu'a ba da tuni ya suma. Sa da Jarumi Uzairu ya ga Sarki Huncul na neman samun galaba a kansa, sai hankalinsa ya dugunzuma, nan take fara karanto waɗansu addu'o'i masu ƙarfi a cikin zuciyarsa. Nan da nan tasirin tsafin Sarki Huncul ya ƙare, suka fara gumurzu da ƙarfin damtse. Duk da haka sai da aka shafe sa'a 3 ana ɗauki ba daɗi. A ƙarshe dai takwabin Sarki Huncul ta faɗi ƙasa. Kafin ya yunƙura ya ɗauka, tuni Uzairu ya dira a gabansa ya sa masa kaifi a wuya. Sarki Huncul ya ƙame yana mai maƙyarƙyata ya ce, "Me kake so na baka? Kada ka kashe ni." Ko da ji wannan batu sai Jarumi Uzairu ya murmushi ya tashi Sarki Huncul tsaye ya ce, "Mu je ka ɗauko mana kwagirinka na tsafi." Uzairu ya rubi Ilmira ya ce, "Sai ki biyo mu a baya domin ki tabbatar da cewar ya ba mu kwagirin na gaskiya." Nan take suka ɗunguma gaba ɗayansu suka shiga cikin gidan sarautar. Sauran jama'ar gari kuwa sai suka yi tsuru-tsuru suka zama 'yan kallo, suna ganin ikon Allah. Sarki Huncul yana tafe, su Uzairu na biye da shi har cikin ɗakin nan inda aka ajiye wani gunki. Da shigarsu sai Sarki Huncul ya yi ya fake numfashin Uzairu ya dafa gunkin. Nan take suka ɓace ɓat shi da gunkin. Sai dariyarsa suka ji ta cikin ɗakin. Nan fa su Uzairu suka yi ta dube-dube ko za su gan shi, amma ko alamunsa babu. To masu sauraro, ina kwagirin tsafin Sarki Huncul yake? Shin su Jarumi Uzairu za su sami nasarar samun kwagirin tsafi, rawanin tsafi da alkyabbar tsafi? Ina labarin Boka Makanun? Wani mataki zai ɗauka bisa harin da aka kai wa akwatin ruhinsa? Ina labarin Gimbiya Lazira da tsuntsunta aljani Halkam wanda ya sure ta ya yi sama da ita? Ina zai kai ta? Yaya soyayyar Uzairu da mata biyu za ta kasance? Marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce maɗu a littafin Fasa Taro littafi na uku domin jin ƙarshen wannan labari. Sai ne Jarumi El Najib da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na uku nan ba da daɗewa ba domin jin ƙarshen wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe kada dai ku manta domin samun waɗansu littattafan ba fa sai kun ta wani walar da kanku ba. Za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.